Da rayukansu ba su tsira ba. Yau muna cikin shekara na 11 cikin halin da ake ciki na zubar da jinin bayin Allah a wannan ƙasa, wanda kuma ba abin da aka yi, ba alamar kuma za a yi wani abu, ba alamar za a yi wani abu. Mun zauna da wasu daga cikin masana, cikin jami'an tsaro, suna nuna baƙin cikinsu da halin da ake ciki. Nan da shekara 20 wannan halin da wuya ya canza, in dai a wannan tafiyan ne. Da wuya ya canza in dai a wannan tafiyan ne. Me yasa? Na sha faɗi, sai da aka raba mutanen gari da makamansu, aka baiwa waɗanda suke kashe mutane yanzu makami, ko ba haka ba ne? Hukuma ta sanar kowa ya kawo bindigansa, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Mutane sun ɗauka abin lafiya ne, kowa ya kai nashi. Sai kuma sai ga wasu sun zo da nasu wanda babu lasisi, wanda wannan abin babu alamar ƙarshe. A da ana yin wannan kisa ba certificate, ba lasisi, amma yanzu ana yin sa da lasisi. Tambaye ni wani irin lasisi ne. Mutum nawa aka kama wanda sun tabbatar wa kansu? Wani ya ce bai san adadin wanda ya kashe ba, wani ya ce ya kashe takwas, wani 10, wani 20, wani biyar, wani uku. Wannan duk yana faruwa. Amma me zai faru? Sai aka ce an riƙe su wata 6, sai aka zo aka ce an bar su shiga cikin mutane da certificate na cewa su barrantattu ne, ba su da laifi, an yafe musu. Waye ya yafe musu? Waye ya yafe musu? Masu jini ba su yafe ba, Allah bai yafe ba. Waye ya yafe? Ni tun da na ga abu ɗaya, shi yasa ba kwa ji muna yawan magana akan wannan matsala, saboda amfanin maganan sai ka san tana da amfani za ka yi ta. Ba kawai ka yi magana a ce ka yi magana ba, a yi magana ta ba da, wato ta haifi ɗa mai ido, ita ce magana. Ba mu ga amfanin maganan ba. Ai tun kafin fitina an yi magana, an yi wasa da hankalinmu, an nuna ba mu san komai ba, aka kai ga inda aka kai. General na soja da kakinsa da uniform, in ya durkusa a gabanka yana roƙonka, wannan abun ya girmansa kake ji? Ƙaramin abu ne? General na soja da uniform ya durkusa a gabanka yana roƙonka, ka san ba ƙaramin abu ba ne? To akan me suka yi wannan roƙon? Wa akan me ya durkusa a gabanmu? Ni ina nan, wayanda suna nan suna nan. Yana roƙonmu yana haka haka da hannu. Me yasa? Ku bar wayannan yaran, ku gaya mutanen ku su yadda su shigo cikin su. Wallahi wannan shine roƙon da yake mana. Yawanci malaman garin nan suna nan, hakimai suna nan. Take wani daga cikin hakimai ya tashi yana cewa, to mu an ƙona mana gidaje, an kore mu, ba mu da inda za mu sa kanmu, ba mu da sana'a, ba mu da komai. Yanzu haka sai abin da aka sa a hannunmu muke gani. Muna camp, ba a gyara mana gari ba, ba a gyara mana gonaki ba, ba mu da daman sama wa kanmu abin da za mu ci. Amma wa'annan aje a ce an yi training, an ba su sana'a, an yi mene, su ba sana'a suke nema ba, ba training ɗinka suke nema ba. Wai an ba su komai, an ba su kayan aiki, saboda haka sun zama mutanen kirki, sun shiga cikin mutane. Da safe ya sayi kotsansa a bakin tashan Baga, in ka kama hanyar Monguno su ne masu tare ka, su gama aikin su shiga cikin gari su kwana, gobe su fita su yi abin da za su yi a waje. Irin wannan shine rayuwar da muke ciki. To wannan abin, ba zan ce gawa ne waye laifi waye zai, wannan ya saura gare su, su yi kar su yi, za mu tsaya da kowa a gaban Allah. Allah zai hisabi tsakanin jinin da ya zubar ya zube da wanda ya zubar da jinin, wanda a zamaninsa yana da ikon hanawa bai hana ba, jinin ya zube, shi ma Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiwata ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku. Wallahi daidai da rago a gidanka ka daure shi baka bashi abinci ba, Allah zai tambaye ka. Ragon da Allah ya halatta maka ka kwantar da shi ka yanka don ka ci, amma kafin lokacin yankan yayi, idan baka bashi abinci ba, baka bashi ruwa ba, Allah zai ma hisabi akai. Mun ji hadisin baghiyun min baghaya bani Isra'il saqat qalban Fa ghafara Allahu laha. Mazinaciya a Bani Isra'il ta shayar da kare, ko kuma a wata ruwayar ya zama namiji ya shayar da kare, Allah ya gafarta masa, shigar da shi aljanna. Mace musulma ta ɗaure kyanwa, kyanwan nan ya mutu, Allah ya shigar da ita wuta. Annabi dai Isra wal Mi'raj yana cewa ra'aitu sahibal hirra, na ga ma'abociyar kyanwan nan a cikin wuta. Ba kafira bace, musulma ce, don ta ɗaure kyanwa ɗaya ya mutu. Amma bayin Allah suna mutuwa, an sa ƙananan sojoji, ba ba su makamin da ya ishe su ba, an je ana kashe su. Kuma za a ce soja ya tsaya da makami a jeji, gashi an tinkare shi, sai a ce wai ba ka da daman kai harbi sai GOC ya baka izini. Irin wannan abun in kace za ka ƙirga sun yi yawa. Soja yana cikin makaminsa, gashi na ana zuwa kaina, sai a ce kar kai harbi. Suna zuwa fa, kar kai harbi, sai dai kawai bar abin ya gudu. In yi harbi kuma za a zo a kama shi a kulle shi. Me yasa ka yi harbi? Ka duba, kuna da tunanin wannan abin zai wuce? Makamin tsofin bindigogi ne. Jiya ina kusa da wani soja, ina kallon bindigansa. Bindigan nan ina jin ya kusa shekaru na. Ga tsatsa, ga shi baki kirin tsohon bindiga. In ya je ya cocking ya ki tashi ma shi kenan fa, da shi da itacen wuta duk ɗaya ne. To wannan abin yaushe za ku yi tunanin cewa zai wuce? Jinanakin bayin Allah ya zama arha. Kwananmu idan bai kare ba, ba za mu mutu ba. Su yi ta kashewa, wanda kwanansa ya kare za su kashe, amma wanda kwanansa bai kare ba, ba wanda isa ya kashe shi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In kwana ya kare akan gadonka zaka mutu, a masallaci zaka mutu, a bayan gida zaka mutu, a asibiti zaka mutu. To amma Allah ya umarce mu da mu kiyaye hurumin ɗan adam, musulminsa da wanda ba musulminsa ba, sai in ya abin da shari'a ta ce a zubar da jinin. Wannan mataki da muke ciki mataki ne wanda mudabbara mukhattata, an tsara ta da nufi ake yin ta. Wayanda suke ganin wannan ita ce hanyar cin kuɗinsu, hanyar jin daɗinsu, wallahi ba su buya ga Allah ba. In suna ganin talakawa ba su san su ba, Allah ya san su. In suna ganin shugaban ƙasa baya da iko a kansu, Allah yana da iko a kansu. Kowane ne da yake da alaka da jinin ɗan adam da dukiyar da ake salwantarwa a wannan hanyar, ya Allah ka san shi. Ya Allah, muna roƙonka a wannan rana, a wannan lokaci, ya Allah kai mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda yake da alaka ta hanyar sihiri ne, ta hanyar zahiri ne, ta hanyar ɓoye ne, da ke da alaka don a zubar da jinin bayin Allah, ya Allah kai mana maganinsa. Wallahi mu dukufa da addu'a, ba mu da magani sai addu'a. Mu gyara kanmu, mu yi istighfari, mu yi addu'a. Allah ne kaɗai zai mana magani. Babu daga sama ka kama sunan kowaye, ka zo har ƙasa ka kama sunan kowaye, wallahi ba su da iko akan wannan mas'ala. Allah ne kaɗai zai mana iko ya kawo mana ƙarshen wannan zubar da jini. Ran da Allah ya ce ya isa, shikenan. In ma da su ɗin ma za a tafi da su, su ma a zubar da nasu, in Allah ya ga dama zai yi. Don Allah in ya tashi gyaransa ba ruwan shi da kowa. To muna roƙon Allah ya kawo mana gyara, ya kawo mana agaji. Wa'in bayin Allah da ake satan su akan hanya, mazansu da matansu da yara, a halin da ake ciki, ka duba mutum abincin da zai ci ya zama masa aiki. Talaka a gidansu a shekara ba sa gani naira 50,000, amma wai an saci mutum za a ce ka kawo miliyan 50, miliyan tukun 50, daga ina mutum zai samu? An sa irin wannan abun saboda rashin doka ya kai yara ƙanana suna satan mutane. Yaron da bai wuce shekara 16, 17 ba, wai yana son kuɗi zai je ya saci mutum. Ya saci yarinya, wai da ya sata kuma ya yi magana da mutanen, kafin ma a ce za a yi negotiation a kawo abin da za a bashi ko a kama shi, ya ga cewa riƙe ta ɗin aiki ne, sai ya kashe ta, ya tona rami ya binne ta. Ka duba irin abin da ke faruwa, kuma ba wani canji. Yau ba garin da zaka ce zaka kama hanya hankalinka kwance. Jarrabawa ce, komai yana da farko, yana da ƙarshe. Mu dai mu kyautata tsakaninmu da Allah. In tamu ta ƙare, Allah ya sa mu cika da imani. In ba ta ƙare ba, Allah ya sa abin da muke ji da muke gani ya zama kafara gare mu. Amma mu dage da addu'a, yawaita istighfar cikin dare da yawaita sadaka. Karkare na abin da za ka yi sadaka, domin Allah ya kan kawar da bala'i a dalilin yin sadaka. Mu zamanto masu kwatanta gaskiya cikin mu'amalar mu. Wanda zai yi in ya so ya yi, wanda zai bari in ya so ya bari. Ba za mu yi ma addu'a Allah ya shiryar da su ba, don abin ya kai inda ya kai. Ai Annabi Musa ya san addu'ar shirya tukun, bai yi addu'a Allah ya shirya da Fir'auna ba, ko kuwa bai san addu'ar Allah ya shirya da shi ba ne? Amma ya ce rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim wala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Abin ya kai tsanani ne. Saboda haka duk wanda ya dandana bayan Allah, Allah ka dandana masa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم قن دماءنا ودماء إخواننا المسلمين. اللهم عليك بهؤلاء القتلة سواء كانوا بين أظهرنا أو خارجنا، أنت أعلم بهم. اللهم اكفنا شرهم، اللهم اكفنا شرهم. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ونسألك العون عليهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.